To jama'a, an sake fito da sabon tsarin iyakar cire kuɗi na sabuwar shekara ta 2026 nan mai zuwa, inda ake tsaka da shirye-shiryen dokar haraji na sabuwar shekarar nan ta 2026 mai zuwa. Our dear Nigerian citizens, this 2026 where we are facing right now, we shall hold, sai dai kawai mu ce Allah ka samu fi ƙarfin makiyan mu. Kuma sani cewa gwamnatin tarayya ta shirya da za ta dinga tatsa haraji daga in Najeriya a shekara ta 2026. Gwamnati za ta dinga cire harajin in Najeriya ta ƙarfin tuwo, ko suna son bayarwa kuma ba sa son bayarwa. Ka kasance kana cikin Najeriya kuma kana amfani da bankuna, ya kamata ka bi hanyoyin da za ka bi wajen ganin ka kauce wasu wahalhalu a cikin ƙasar ta Najeriya. A halin yanzu ana nan an kasa an tsare, ana jiran kawai shekara ta 2026 ta buga fal al'amura su canja. Dokar harajin da ake ta taɗi a tun in watan da na gabata. Kuma idan shekara ta 2026 ta buga fa, a sati kana da damar kawai ka cire kuɗi 500,000 kacal. Dai kuɗin sun haura sama 500,000 a sati, baka damar ka cire su. Tuna a lokacin cashless, lokacin da ake tsaka da wahala sakamakon rashin tsabar kuɗaɗe a hannu. Lokacin ma an sanya makamancin wannan dokar, mutum bai da dama ya cire maƙudan kuɗaɗe a lokaci ɗaya. Tabbaci domin na kasance ɗan Najeriya ne, duk wahalar da ake yunkurin a sake kirkiro mana ba ta kai ta cire harajin mai ba, ba ta kai ta matsalar rashin tsaro ba, kuma kazalika ba ta kai ta wato cashless ba. Abin da aka ga dama suna da damar su yi, amma fa su sani cewa akwai Allah. Allah ka samu cikar imani, Allah ka mana jagora.